Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware duk ranar 16 ga watan Fabrairun kowace shekara a matsayin ranar da ake ƙarfafa tunani mai zurfi da ƙirƙire-ƙirƙire da amfani da sabbin dabaru don warware matsaloli a fannoni daban-daban na rayuwa. Ana amfani da wannan rana don ƙarfafawa mutane gwiwa, musamman matasa da 'yan kasuwa, su zama masu tunani na musamman a fannin ƙirƙirar sababbin fasahohi da hanyoyin kasuwanci da sababbin hanyoyin warware matsaloli a fannin ilimi, kiwon lafiya, fasaha da sauransu. Hakan ya sa muka ji ta bakin 'yan ƙasar, shin ana bikin rana ko kuma akwai wata rana ta musamman da ake tunawa da masu ƙirƙire-ƙirƙiren, ga kuma abin da suka shaida mana.
Kiran da zan yi ga mahukunta da masu hannu da shuni shine, tunda kamar a gidajen rediyo ana hira da masu irin fasaha haka da masu ƙirƙire-ƙirƙire, ko kuma a unguwa ba za a rasa yara da Allah ya musu wannan baiwa ba, kuma an san suna ƙirƙirar wani abu na musamman. To sai a yi ƙoƙari a ga an tallafa musu da abin da suke buƙata da duk wani abu da ya kamata. To a hankali a hankali, insha Allahu, sai a ga ana samun sabbin fasahohi wanda za su kawo ci gaba a duniya baki ɗaya.
Safiya Nasir Ahmad ɗaya ce daga cikin masu ƙirƙira ta musamman, ga kuma abin da ta shaida mana.
Akwai manhaja da na ƙirƙira wadda za ta haɗa tsakanin manoma da masu siyan ko kayan marmari ko kayan miya haka, duk wani dai amfanin gona. Na yi mata suna Homegrown Harvest. Abin da ake nufi, idan kamar ana buƙatar kayan marmari a gida ko kuma kayan miya haka, to za a idan mutum yana da manhajar mu kawai zai shiga. Mu kuma already mun yi magana da manoma, abin da suka noma mun ɗora, mun tallata musu, an saka farashi. To idan mutum ya shiga ya duba ya ga abin da yake so, zai iya selecting, ya yi payment, ya yi komai da komai dai da ake buƙata. Sannan idan shi zai zo ya ɗauka, idan kuma gida za a kawo masa, duk wannan zai iya yi.
12 ga watan Afrilu Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar da ranar ta masu ƙirƙira ta musamman a duniya. Babban misalin ƙirƙirarriyar fasaha ita ce IA, wato Artificial Intelligence, na'ura mai aiki kwatankwacin ɗan adam. Khadija Yahaya Musa.